Mun taɓa claim, kun ga inda ya kawo mu. Automatically sun yi mana staking. Kun ga abin da suka bamu, token ɗinsu 500,000. Kun gane ko? So gashi nan sun yi mana staking, ya fara staking ɗinmu ya fara. In kuka duba nan, gashi nan. So kun gan shi, daily reward, kun gan shi ko? Total reward, kun gani ko? So abin da za a yi kenan. Idan mutum yana so kuma zai saya, misali mutum yana so zai saya, in kuka duba sama nan guraren token ɗin, ga inda aka sa buy. Bari mu zo mu taɓa buy. Ko kana so za ka siya ko za ka siyar. Kun ga abin da muka in za ka siya, so za ka kwafi wannan, ka je ka turo musu adadin USDT da za ka siya, amma mai BEP20. Kun gane ko? So wannan shine. Ina fatan duka dai kun fahimce ni. To, so alhamdulillah. So in Allah yadda kuma zan yi mana bidiyo yadda mutum zai je zai siyar, insha Allah da Yusuf. Bari da mu taɓa dai wallet, ga wallet can gurin, bari mu taɓa wallet ɗin nan mu gani. So kun ga mun taɓa wallet, idan mutum yana da shi zai siyar. Kun gane ko? Idan yana da shi zai siyar. Kun ga wannan available wanda suka rage min yanzu kenan. Wannan staking wanda aka min staking ɗin shi kenan. Nan airdrop ɗin in yayi unlocking nan ne zan gan shi. To in zan sayar zan taɓa nan guraren ne. Kun ga nan guraren? Zan taɓa nan. To kun ga sun ce menene minimum ɗin abin da kake da shi in zaka sayar musu da shi su tura ma USDT shine guda 60. Kaga a cikin staking ɗin da ni kuma available ɗina ina da 15. Idan staking ɗina ya ƙare nan da kwana 15, abin da na sama zan zo nan guraren in yi selling ɗin shi now, sell now, buy back kenan. Kana kuma za su siye shi akan 0.003. Ina fatan kun fahimce ni. Wannan ba ƙaramin harka ba ce fa. Mutum kana da dala 1,000 ka sa a nan guraren, cikin ɗan lokaci za ka riga ka mai da kuɗinka. So na riga na yi log out. So yanzu zan yi login. In mutum zai login, kun gani ko? So kun gani? So mun automatically kawai email ɗinka za ka sa da password ɗinka, za ka yi login, zai shiga. So wannan kenan. So Allah ya sa mu dace. Wannan fa harka ce fa ba ta wasa ba. Yawwa, idan mutum kuma yana so zai ɗauki referral abun nan ɗin shi, to kun ga in kuka yi ƙasa a nan gurin da kuke account ɗinku yake. So idan kuka yi ƙasa, ina son nuna muku, kun ga 3% ɗin da nake gaya muku, kun gan shi ko? Yanzu a nan guraren idan abunka ya kai guda na dala 500, 3% da za su riƙa ajiye maka. Kuma 3% ɗin nan duk ran da suka ajiye maka ya kai 60, automatically kana da damar da za ka je ka cire kayanka. So ba ruwanka da wai menene sai an yi launching, a'a. Kuma launching ɗin sai an cika mutum 10,000 waɗanda suke verify members, wanda suka yi linking ɗin account ɗinsu da Binance, sannan za su mene, za su yi listing ɗin shi a ni ba ma na sa a listing ɗin shi yanzu. Mu ci gaba da kwashewa. Wannan is legit project, ba platform ba ne, is legit project. Abinda aka ce maka su CZ su almost, so ba maganan wai scam a cikin wannan business ɗin. Wannan harka ce babba wannan mutum zai tsaya ya yi ta.